Albishir ga dukkan muminai, a yau ne ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Kiristocin ƙasar Faransa ya musulunta, kuma musuluntar tasa tana da alaƙa da tsangwamar da ake wa musulmai a yau. A cikin hikimar Allah Subhanahu wa Ta'ala, a daidai lokacin da ƙasar Faransa take nuna tsananin tsangwama da ƙiyayya ga addinin Musulunci, Allah yana ta nuna mata manyan ayoyi waɗanda ya ishe su inda suna da hankali su gane. A kwanakin nan musibu manya sai samun ƙasar Faransa suke, amma kuma mutanen maimakon su gane faɗa da addinin Musulunci ba riba, sai ƙara nutsawa suke. Kamar yadda muka kawo muku mutuwar ɗaya daga cikin manyan jakadun ƙasar Faransa wanda aka yi masa kisan gilla, daga bisani aka rataye shi a ƙasar Morocco, da yadda har ta kai ga shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi magana a kai, inda ya bayyana cewa hakan yana da alaƙa da irin mugayen ayyukan da Faransa take aikatawa na tsangwamar ƙasashen musulmai. To yau kuma gashi cikin ikon Allah, wannan mutum da kuke gani ɗaya ne daga cikin manya-manyan kiristoci, ɗaya daga cikin manyan fastoci na ƙasar Faransa, sunansa Robert Logan. Wannan mutum ya bayyana cewa tsangwamar da ake wa addinin Musulunci ba daidai ba ne, a inda ya aika da wata wasiƙa mai tsayi zuwa ga shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. A cikinta akwai saƙo wanda kaɗan daga ciki akwai magana kamar haka: Babu alaƙa tsakanin shugabanci da tsangwamar addinin mutane. Wannan abu da aka tsira na tsangwamar addinan da Allah ya saukar daga sama yana kaiwa ga 'yan ƙasa suna fusata, kuma hakan zai ci gaba da haifar da 'yan tawaye a cikin wannan ƙasa. Ba daidai ba ne a hana musulmai su gudanar da addininsu ta hanyar tsokanarsu da fitintunu manya-manya, kaɗan daga ciki zanen ɓatanci ga annabinsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan baya daga cikin abin da zai kawo maslaha a tsakankanin al'umma. Wanda daga bisani Robert Logan ya bayyana cewa ya musulunta, ya koma addinin Musulunci. Allahu akbar, Allahu akbar, Musulunci kenan. Allah ya yi gaskiya. Yuriduna liyutfi'u nurallahi wallahu mutimmu nurihi. Suna so su bice hasken Allah, amma kuma Allah mai cika haskensa ne, walau karihal kafirun, ko da kafirai sun ki. Kamar yadda Allah ya ce, innal ladhina kafaru, lalle ne waɗanda suka kafirta, yunfiquna amwalahum, suna ciyar da dukiyoyinsu, liyasuddu an sabilillah, fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabun wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Za su ciyar da dukiyar dan su kange mutane daga addinin Allah. Allah Ubangiji ya ce za su ciyar kuma ta zame musu asara, sannan ƙarshe dai za a rinjaye su, waɗanda suka kafirta zuwa ga wutar jahannama ake tattara su. Babu shakka Faransa tana haɗuwa da takaici kala-kala, kuma wallahi in bata tuba ba, abin da ya fi haka girma shine zai biyo baya. In Allah ya yarda, matuƙar Emmanuel Macron bai tuba ba, da taimakon Allah baƙin cikin musulmai ne zai kashe shi. Domin abin da ba ku sani ba shine ƙasar Faransa tana ta ɓoye-ɓoye, amma an gano sirrin da yasa ta buɗewa musulunci wuta a 'yan kwanakin nan, saboda ta gano cewa babu ƙasar da ake yayin shiga musulunci irin ƙasarta. Duk da yake tana ɓoye hakan, amma kuma labaran suna fitowa. Allah muke roƙo ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ya karya kafirci da kafirci. Na gode matuƙa da kuke ba da lokacinku wajen kasancewa da wannan tasha mai albarka. Amma kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyarar ka ta farko a wannan shafi, ka danna subscriber, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum.